Ok, a cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi connecting na wallet namu da kuma yadda za mu yi KYC a cikin Crypto Mayors namu. Ok, so kai tsaye kuna shigowa cikin Crypto Mayors naku, za ku taɓa wurin da kuke mining kullum. So kuna taɓa, zai nuna muku a nan wurin ku yi KYC. So kai tsaye abin da za ku yi, sai ku danna wurin agree and continue kamar yadda kuke gani yanzu haka nan wurin, sai ku taɓa shi. Kuna taɓa, sai ku yi continue. So kuna continue nan wurin zai nuna muku ne, sai ku zaɓi ƙasar da kuke. So ni na Najeriya ne, zan zaɓi Najeriya kai tsaye kamar da kuke gani. So gashi nan yanzu haka mun riga da mun zaɓi Najeriya. So sai ka ƙara taɓa continue a nan wurin ne. So kana taɓa continue kamar da kuke gani, gashi a nan wurin zai nuna mana nan fili kamar haka. So sai ku ɗan scrolling ku sauko ƙasa. Kuna scrolling kuna saukowa ƙasa, akwai wurin da aka sa ɗan alaman agree and continue kenan. So za ku danna shi, sai ku ƙara ku taɓa continue. So kuna taɓa continue kamar da kuke gani yanzu haka a wannan bidiyo. Ok. Kuna taɓa continue, zai buɗe mana fili kamar hakan nan kamar da kuke gani. Gashi nan kai tsaye yana ƙoƙarin zai buɗe mana inda za mu ɗauki hoton mu kenan ba. Ok, kai tsaye kamar da kuke gani, gashi nan yanzu haka ya buɗe. So a nan kawai sai ka saita fiskan, kana saita fiskan ka, za ka juya ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli gefe gefe, haka dai za ka yi ka yi KYC ka. Wannan shine ake bi a yi KYC kenan a cikin Crypto Mayors. Ok guys, bayan kun yi KYC ku, kuna so za ku yi connecting na wallet, so shi kuma ga yadda za ku yi. Ina so a wannan bidiyo da zan nuna mana ku bi komai step by step, ku yi shi yadda kuka ga na yi shi a cikin wannan bidiyo ne, don kada a samu matsala. Don kun ga wallet da za ku yi connecting, a ciki ne za a tura muku coin naku. A cikin ne za a tura muku coin naku, kuma wallet da ake so a yi connecting sun ce za a yi connecting na Solana wallet ne. So Solana wallet kuma muna da su guda biyu ne, akwai Solflare sai kuma Phantom wallet. So ni zan yi amfani da Phantom ne. Idan baka da Phantom ma, sai ka ɗauko Phantom ka zo ka buɗe wallet a cikin shi. So kai tsaye yanzu za mu je in nuna mana yadda za a yi mai connecting na wallet namu. So bayan kun yi KYC na Crypto Mayors naku, so daga kun zuwa nan ga inda aka sa Solana address ɗin a ƙasan shi, ga inda aka sa "Please enter your Solana address here" ɗin nan. So kai tsaye kawai kamar da yake gashi nan wurin ɗin. So kai tsaye kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa kamar da yake gashi nan, zai buɗe mana a browser da kake amfani da shi. So yana buɗe maka browser da kake amfani da shi kamar da kake gani. Ga nan dai ɗan bayanai, kana so za ka yi karanta. So kai tsaye abin da za ka yi, za ka taɓa nan da aka sa "I understand and I agree with the terms above". So kawai sai ka taɓa start bayan ka yi marking a kai. So a nan abubuwan da ake buƙata ga suna nan kamar da kake ganin su, ga suna abubuwan da ake buƙata guda uku a nan, step da ake so za a yi a nan wurin ne. Step na farko gashi nan shine za mu yi register a wannan ne. Za mu yi register a Sunwave kamar da kuke gani, gashi nan ɗin nan. So bayan mun register a Sunwave shikenan, sai mu je mu ɗauko verification code namu na cikin Sunwave. So idan muna da shi kuma, abin da za mu yi kawai, abin da za mu je, za mu shiga cikin Sunwave namu ne, mu je mu ɗauko wannan verification code ɗin mu zo mu saka. So yanzu na riga da ina da account na Sunwave. Abin da za kawai yanzu zan je zan yi copy ne na wannan verification code ɗin, sai in zo in saka a wannan wurin ne. Ok, kai tsaye yanzu bari in je in shiga cikin Sunwave namu ɗin sai in nuna mana. Ok, kai tsaye muna shigowa cikin Sunwave namu kamar da yake gashi nan. So a nan daga ƙasa nan alamar wurin profile ɗin nan, so za mu taɓa shi. So muna taɓa kamar da kuke gani a nan ɗin nan. So a saman nan ga na alamar setting. So kawai sai mu taɓa alamar wannan setting ne. So muna taɓa, ga inda aka sa verification code a nan wurin. So kawai sai mu taɓa shi. Muna taɓa, ga inda aka saka copy code ɗin nan. So muna copy, abin da za mu yi sai mu fito, sai mu sake komawa cikin browser mu inda muka fara wannan process ɗin. Ok, muna zuwa kamar da kuke gani gashi na daidai nan wurin ɗin nan, ga inda aka sa insert below. Aka sa inda aka sa insert key below ɗin nan. So kai tsaye kawai ga shi nan kamar da kuke gani, za mu sa wannan code namu ɗin. Ok. Ok, kai tsaye kawai za mu danna wannan wuri. Muna danna kawai sai mu taɓa paste ɗin nan. Muna pasting, ga inda aka saka "Mark step as complete" ɗin nan, sai mu danna shi. So muna danna, mun gama step na sign up a Sunwave kenan, tunda muna da account da su ma. So sai ga inda aka saka "Sign up on Callfluent" ɗin nan. So kai dai gashi nan kamar da gani. So shi ma dama mun riga da muna da shi. So yanzu abin da za a yi kawai, za mu je mu ɗauko verification code namu ne a cikin Callfluent namu. Ok, muna shiga Callfluent namu kamar yadda muka yi a Sunwave. So shi ma za mu taɓa alamar profile a nan. Muna taɓa alamar profile namu a nan. So daga sama ga alamar setting, za mu taɓa shi. Muna taɓa, ga verification code, sai mu danna. Muna danna, sai mu yi copy code, sai mu sake dawowa kamar da kuke gani. Ok, za mu dawo cikin browser mu. Ok, muna zuwa shi ma Callfluent nan sai mu saka. Ok, muna sakawa kuma step namu na ƙarshe shine Sealsense ɗin nan. So shi ma za mu je mu shiga Sealsense namu kamar da kuke gani. Ok, muna shiga Sealsense namu, za mu zo shi ma alamar profile. Ok, mu taɓa setting, mu taɓa verification code, mu yi copy na code ne, sai mu dawo cikin browser mu, sai mu saka.
Muna sakawa mu yi haka, mu yi mark as complete. Shikenan, kamar da gani, wannan shine step guda uku da za a yi: sign up da Sunweb da kuma Callfluent da Silsen. So wannan step da su ne na za a yi. In daman ka riga da kana da account da su, so kai tsaye kawai abin da za ka yi shine kawai za ka yi copy verification code nan, ka zo ka saka ne a wannan wuraren. Kana saka shi kenan, sai ka taɓa verify. Kamar da yake gashi nan an sa "Tap to end verification first". An riga an yi verification complete, verification ya riga da yayi. So kawai yanzu sai mu yi continue, za mu je next step. So wani lokaci zai iya nuna maka irin wannan abun ne. So idan yana maka irin wannan abun, abun da za ka yi kawai, kai tsaye za ka fito ne. Kana fitowa sai ka sake ka dawo cikin Crypto Mayors naka. Wannan step na farkon kan mun riga da mun gama shi. Wani lokaci zai nuna maka wannan abun, da yana nuna maka, so kawai sai ka dawo. So kana dawo cikin Crypto Mayors naka, sai ka sake taɓa wannan inda aka saka Solana address ɗin nan, inda za ka sa address naka na Solana. So kana danna kamar da yake gani. Ok, zai sake nuna mana step kamar na ɗazun dai hakan nan, sai mu yi start. Muna yin start, mun riga da mu wuce wannan. Yanzu kuma verification da zamu yi, zamu verification na Twitter mu ne. Sai da za verification na Twitter kuma, kamar da yana gani inda aka saka "Verify your profile", ga nan gefe ana alaman copy ɗin nan. Wannan za ka yi copy wannan abun ne, rubutun na da yake a nan wurin. In kai copy, za ka je kai posting nashi a Twitter ne. Kana posting nashi a Twitter, sai ka ɗauko link ɗin, sai ka zo ka sa a nan kai verifying. So kai zai yanzu haka ni barin taɓa, kamar da ni gashi nan mun yi copy shi. So muna copy, bari je cikin Twitter mu. Ok, muna shigowa cikin Twitter, kamar da shi gani, za mu taɓa wurin alamar posting a nan wurin ɗin. So za mu ƙara taɓawa wurin da aka sa post ɗin nan. Muna taɓa, kamar da gani, zai nuna fili kamar haka. Mu yi got it, sai mu sa wannan rubutun da muka yi copy. So gashi na yanzu mun sa rubutun da muka yi copy a nan wurin ne. Kawai sai mu taɓa posting. Muna taɓa posting, yanzu haka posting namu ya riga yayi. Ga nan posting ɗin a nan sama kamar yadda za ku gan shi. In baka gani ba, za ka yi ka taɓa alamar profile naka, sai ka shiga cikin profile. Kana shiga cikin profile, za ka zo ka samu wannan posting ɗin a farko kamar da gani. Gashi na yanzu second 13 da yin wannan posting. So ga na alamar share a nan wurin ɗin a nan gefe. So kai tsaye kawai za mu taɓa shi. Muna taɓa, ga nan copy link. Muna taɓa copy link kamar da gani, sai mu fita, sai mu sake dawowa cikin browser mu da muke ƙoƙarin verification na Twitter mu. Sai mu taɓa nan wurin alamar sa link ɗin nan. Muna sakawa, sai mu taɓa mark step as complete ɗin nan, sai mu yi haka. Muna taɓa, kamar da gani, gashi na yanzu haka mun riga da mun yi verification. So yanzu abin da za mu yi, idan baka yi following nasu a Twitter ba, za ka taɓa ganin da aka saka "Click here" ɗin nan, kamar da ganin baka yi following nasu ba. So amma domin in tabbatar, bari in taɓa wannan click here ɗin tabbatar na yi following nasu ko ban yi ba. Ok, na riga na yi following nasu. So yanzu abin da za mu yi kawai, za mu taɓa nan mark step as complete. Muna dannawa. So kamar da gani, gashi ne yanzu haka, sai mu taɓa verify shi ma. So yanzu abin da za mu yi, sai mu yi continue. Mun yi continue, zai iya sake nuna mana abun ɗazun. Kamar da gashi ya sake nuna mana wannan invalid links ɗin nan. So in ya sake nuna maka wannan abun ɗin, abin da za ka yi kawai shikenan, za ka fito ne, sai ka sake komawa cikin Crypto Mayors naka. Kana komawa cikin Crypto Mayors naka, mu yi process kamar na ɗazun kenan ba. Ok, abin da za mu yi kawai, gashi nan da mu taɓa Solana address ɗin nan. Wa kamar da ke gani, mun taɓa wurin Solana address ɗin nan bayan mana wannan ɗan error ɗin kenan. So anan kuma za mu yi verify na Telegram account namu ne. So yanzu anan ga inda suka na verify user name ɗin nan. So yanzu za mu je mu yi copying username namu na Telegram. Ok, muna shiga cikin Telegram. Za mu je mu shiga cikin profile. Muna shiga profile, za mu shiga nan da aka sa my profile a nan. So ga nan username a nan ɗin nan. So za mu taɓa. Muna taɓawa, sai mu ce copy username, sai mu sake dawowa. Muna dawowa daidai nan wurin ɗin, za mu saka username namu. Muna saka username namu, sai mu ce mark step as complete. Muna yi, so shikenan. Step na gaba kuma za mu yi joining na Telegram nasu ne. So sai mu taɓa wurin da aka sa ga nan click here ɗin nan a nan. So sai mu danna shi. Muna danna, okay. So ya buɗe mana kamar da dama na riga na taɓa ma following nasu. So yanzu abin da za mu yi, za mu dawo ne, sai mu taɓa wannan mark step as complete ɗin nan. Muna danna kamar da gani kawai shikenan, sai mu taɓa verify. Okay. Kamar da gani, gashi ne yanzu haka mun riga mun yi verify na Telegram namu successfully. So yanzu abin da za mu yi kuma, sai mu yi ƙara yin continue. So muna yin continue, zai ba mu nan wurin ɗin. Zai ba mu nan wurin ɗin kamar da kuke gani. So yanzu a nan wurin ɗin za mu yi je mu yi copying Solana address namu. Muna copying Solana address namu, sai mu zo mu saka a nan wurin ɗin. Okay. So ni zan yi amfani da Phantom ne kamar da na faɗa muku a baya. So yanzu bari in je shiga cikin Phantom nawa. Okay, kamar da yake gashi ne yanzu haka mun buɗe cikin Phantom namu. So abin da za kana shigo a cikin Phantom naka, ga inda aka saka receive ɗin nan. Receive, send da swap da wawa ɗin nan. So za ka taɓa receive ne kawai kai tsaye. So muna taɓa receive, kamar da yake gashi, zai ba mu address namu da muke da su. Address ɗin muna da ga suna, akwai Solana, Ethereum, Monad. Wannan testnet ne ma, sabon Blockchain ne. So wannan Base, wannan Polygon, wannan Bitcoin. So za mu yi copy na farkon nan, Solana address. So kawai ga nan wurin copy a nan wurin kamar da kuke gani a gefen shi nan, kawai za mu taɓa. Muna taɓa, yanzu haka mun riga mun yi copy address ɗin. So sai mu dawo nan wurin da aka ce mu saka address namu, gashi nan, sai mu danna. Muna danna kawai sai mu sa. Yanzu haka mun riga da mun sa address namu. Muna saka kawai sai mu taɓa continue. So muna taɓa continue game da yin gashi nan, "Congratulations, you have successfully complete all the steps and set your wallet for the token distribution." So kai tsaye a wannan address da muka sa, ko in ce wallet da muka saka din, na ciki za su tura mana tokens namu in lokacin tura mutane coin nasu yayi. So wannan hanyar shine za ku bi ku yi verify na account naku na Crypto Mayors, sannan kuma ku yi connecting na wallet domin samun airdrop daga gare su. Idan har ba ku yi ba, so gaskiya ba za ku taɓa samun airdrop a gare su. Mun yi haka da ku a baya, ko in ce mun yi haka da wayansu a cikin group namu nan a baya, ko in ce a wannan channel nawa ɗin. Na nuna musu duk yadda hanyar da ya kamata su bi su yi wannan abu ne. So amma na kuma suka je suka yi sake a lokacin da aka yi mining na Dr. X. Kamar yadda aka yi Dr. X, haka wannan ma aka yi. Gashi nan posting na Twitter da verifying da wawa duka haka aka yi a Dr. X ma. Amma mutane suka je suka yi sake, wai sanda bai wuce har an fara tuttura mutane a wallet nasu suke tambayan wai ya za a yi su yi. So don Allah kada ku yi sake a sake a samu matsala irin wannan. Ya kasance kawai kun riga kun ɗauki darasi a abin da ya faru a na baya. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu sa'a. Mu huta lafiya. Kada ku manta da subscribe, like da kuma share. Na gode.